Zan Allah ne ya faɗa, ya ce kar ƙwarjinin mutane da cika idan mutane ya hana ka faɗan gaskiya. Idan ka ga gaskiyan ƙuru da ƙuru, ko kowa dai zage ka, to ka faɗi gaskiyan, kar ka ji tsoro. Fa innahu la yuqarribu min ajlin wa la yubaidu min rizqin. Manzon Allah ya ce faɗan gaskiya baya sa ajalinka ya kusa, kuma baya nisanta arzikinka. In ka faɗa ka huta. Ka ga gaskiya a gurin da ba za ka iya faɗa ba, ka ja baki kai shiru, to kai ma ka zama shaidan a gurin da za ka iya faɗa. As-sakitu anil haqqi shaytanun akhras. Wanda yake da ikon ya faɗi gaskiya ya ƙi faɗa, to ya zamo beban shaidan, ya zama ya shiga cikin fishin Allah shi ma. Mun ji abin da Allah yake faɗa ma Yahudawa: laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbar an qawlihimul isma. Da a ce me yasa malamai ba za su hana su ba? To wannan yana nuna al'amru bil ma'ruf ne wan nahyu anil munkar. Sannan manzon Allah ya faɗi a wani hadisi: muru bil ma'ruf wan haw anil munkar qabla an tad'u fala yustajabu lakum. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki kuma ku yi hani ga barin mummunan aiki kafin ku kai matsayin da za ku roƙi Allah, Allah Ubangiji ya ki amsa muku. Kuma wani hadisi manzon Allah ya faɗa, wannan hadisin dogo, kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa. A ƙarshe manzon Allah ya ce wal amru bil ma'rufi sadaqa wan nahyu anil munkari sadaqa. Umarni da kyakkyawan aiki sadaka ne, hani ga barin mummunan aiki sadaka ne. Saboda haka wannan yana nuna, wannan ayan yana nuna mana ya zama dole ga duk waɗanda suke neman tsira, to lallai malamansu su zamanto mutanen kirki masu ƙoƙarin umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummunan aiki. Dan idan ba mu manta ba, a hijjatul wada kan menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta nanatawa har yana kuka, kuma yana cewa ala hal ballagtu falyuballigi shahidu minkum al-ghaiba. Yace ya Allah, kaji na isar, na isar ma al'umma na, ya Allah kaji na isar. Saboda haka wanda yake nan ya ba da labari ma wanda baya nan. Daga cikin maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mal faqru akhsha alaikum, ni ba na tsorace muku talauci, ba na tsorace muku musiban talauci. Talauci duk tsananinsa ana neman tsari da talauci ƙwarai da gaske. Manzon Allah ma ya nemi tsari da talauci, amma talauci yana da iyaka, saboda wata rana ba za ka dawwama ba, wata rana za ka mutu. Annabi ya ce mal faqru aksha alaikum, ba talauci nake ji muku tsoro ba, lakin aksha alaikum duniya, duniya nake tsorace muku, an tunafisuha kama tanafasuha, ku yi ta cece ku ce ku taru kamar yadda ƙarti ke kewaye kwanan tuwo, ƙarti majiya yunwa suke kewaye tiran abinci suna haɗama, to kuma ku taru ku kewaye duniya kuna wawasonta. Fatuhlikakum kama ahlakat man kana qablakum, sai ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da waɗanda suke gabaninku. Kaga waɗanda suke gabanin nan su ne waɗannan Yahudawan da dama annabi ya ce za mu bi hanyarsu, za mu kwaikwaye su. Al'ummansa yana tsorace musu su kwaikwayi Yahudawa, la tattabi'unna sunana man kana qablakum azwal qazzati bil qazza hatta law annahum law dakalu juhra dabbin lattaba'tumuhum qalu al yahud wan nasara qala faman. Saboda haka malamai su tsaya su karantar da al'umma abin da Allah ya yi umarni da shi, su yi umarni da kyakkyawan aiki, su yi hani ga barin mummunan aiki, domin su kai al'umma zuwa ga tudun tsira.